Kawo ƙarshen wannan tafsiri na wannan wata. Bayan haka muna miƙa gaisuwa irin na addinin musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske yadda Allah ya nuna mana aka fara wannan karatu lafiya, yau gashi an zo ƙarshen sa lafiya. Kuma muna roƙa daga Allah, kamar yadda malam ya addu'a, wasu kurakuran da suka bayyana a cikin wannan wata Allah ya yafe mana, kyawawan kuma Allah ya karɓa. Zan yi magana guda uku a taƙaice a matsayin mu na al'ummar musulmai. Lalle a wannan zamani, a wannan lokaci, muna cikin matsala mai girma. Matsalar kuma shine sauka daga kan koyarwar magabata, wanda idan muka duba rashin mu'amala mai kyau a tsakanin al'umma ta yi ƙaranci. Ya zama tsakanin mutane babu kyakkyawar mu'amala, babu kyakkyawan zato, babu kyakkyawan fata. Ma'ana dai mummunan fata da mummunan zato shine a tsakanin al'ummar musulmai. To wannan sauka ne daga koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan magana ita ce ta farko, kuma tana da muhimmanci sosai. Idan muka duba lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Yahudawa a cikin Madina, ya samu Nasara a cikin Madina, ya samu mushrikan Larabawa waɗanda ba su da addini duka. Amma saboda manzo Allah ya bar Makka ya dawo Madina, ya ce a zo a zauna a rubuta wasiƙa ta yarjejeniyar zaman lafiya da kyakkyawar mu'amala da taimakon juna tsakanin al'ummar da suke zaune a cikin Madina. Sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana rubutu cewa zai zauna lafiya da Yahudawa, zai zauna lafiya da Nasara, zai zauna lafiya da mushrikan Larabawan Madina wanda ba su da addini, wanda da kanmu mun san ya matsayin Allah yake, ya matsayin Annabi yake a wajen Yahudawa. Mun san meye matsayin Allah, matsayin Annabi a wajen Nasara, balle mushrikai wanda ba su da addini. Amma Annabi a wannan wasiƙa wadda Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito ta, haka Annabi ya yarjejeniya, ya ce ya zama ɗan uwa na gari, ɗan uwa wajen zaman lafiya, ɗan uwa wajen taimako tsakaninsa da Bayahude, tsakaninsa da Nasara, tsakaninsa da mushrikan Madina. Hatta a tarihi, Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda zai zo ya yaƙi Madina, da ni da ku za mu haɗu mu yaƙe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya yaƙi mutanen Makka, ‘yan uwansa waɗanda za su yaƙi Madina, ya haɗu da Yahudawan Madina da Nasara da mushrikai suka yaƙi Ƙureshawa ‘yan Makka wanda za su yaƙi Madina akan yarjejeniyar zaman lafiya da Annabi ya kulla. Idan muka duba wannan wasiƙa ta manzo Allah, ba ta aiki yau a tsakanin al'ummar musulmai gaba ɗaya. Wanda Annabi ya koyar ka zauna lafiya da wanda ba musulmi ba, ka taimaki wanda ba musulmi ba. Amma yau musulman tsakaninsu ne ake da rashin kyakkyawan mu'amala da mummunan zato a taƙaice. Wannan ita ce magana ta farko. Ina ba mu shawara mutane su sauka akan ra'ayi su koma koyarwar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kira, wanda rashin wannan mu'amala shi ake kira ta'assubanci. Ma'ana abin da ake nufi da ta'assubanci a Hausa shine kungiyanci, cewa duk wanda baya kan fahimta irin taka to cewa ba akan gaskiya yake ba. Wannan kuskure ne. Magana na biyu, ya kamata al'ummar musulmai mu fahimci addini daga magabata. Mu a yanzu mu isa mu yi wa addini alƙalanci, cewa a yanzu mu ne za mu hukunta addini, mu tabbatar da cewa kaza halal ne, kaza haram ne, kaza sunna ne, kaza bid'a ne. Wannan addini ya fi ƙarfin haka. Magabata sun riga sun gama rubutun wannan. Idan aka ɗau littafi Ihya Ulumuddin na Sayyidi Abu Hamid Al-Ghazali, Sayyidi Murtala Zabidi ya yi sharhin wannan littafin da ya kira shi Ithafu Sadatul Muttaqin. Wannan littafi yana da mahimmanci a wajen malamai cewa su duba shi domin a tsaya akan Koyarwar addini. Abin da yasa na faɗi wannan, ya faɗa a cikin wannan littafi. A yau duk wanda baya abin da kake yi, to ɗayan biyu ne: ko ka shirkantar da shi ko ka bid'antar da shi. To wannan bid'antarwan a kanka ne, ba daga annabi ba ne, ba daga ilimi ba ne. Shirkantarwan da kanka ne, ba daga annabi ba ne, ba daga ilimi ba ne. Idan ka duba wannan littafin Ithafu Sadatul Muttaqin na Sayyidi Murtala Zabidi, ya kawo, ya ce wa'anda ake kira ahlul bid'ah a cikin addinin musulunci shekara 200,000, shekara 1100 da suka wuce, idan ka ji malamai sun ce ɗan biɗa, suna nufin mutane guda huɗu da wasu ƙari. Na farko su ne Kawarij, wanda suka yi tawaye wa biyayya ga Sayyidi Ali, suka ƙi biyayya ga halifancin Sayyidi Ali, ana kiransu Kawarijawa. Wannan su ne ahlul biɗa na farko. Akwai wanda ake kira Alƙadariya, wanda su sun tafi akan cewa Allah ba shi da hannu akan aikin ɗan adam. Duk abin da ɗan adam yake aikatawa daga karan kansa ne, Allah ba shi da hannu a cikin aikin ɗan adam. Kadariya su ne masu mataki na biyu. Akwai wanda ake kiran su Rawafi, wanda ba su yadda da shugabancin Sayyidi Abubakar ba, ba su yadda da shugabancin Sayyidi Umaru ba, ba su yadda da shugabancin Sayyidi Ali ba. Wannan su ne na uku. Ma'ana kawai abin da suka yadda da shi shine shugabancin Sayyidi Ali ibn Abi Talib, amma ukun nan gaba ɗaya ba su yadda da su ba. Wannan suna cikin ahlul bid'ah. He wa'anda ake kiransu Mutazilawa, wa'anda shugabansu shine Wasil ibn Ata, wanda suka yi tawaye wa Hassan al-Basri. To idan ka ji malamai na duniya, malamai a musulunci, an ce yan biɗa, to wa'annan mutanen ake. Wannan shine abin da ilimi ya tabbatar, wanda shine sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take kansa. Ba wai wanda baya irin abin da kake yi ba shine dan biɗa. Wannan daga wajen kai kuma baka da hukuncin, baka da ikon yin hukunci a cikin addini. Ya kamata al'ummar musulmai da malamai su kalli wannan matsala, su sauka akan ra'ayi, su koma akan da ilimi ya tabbata. Na ƙarshe, a Sayyidi Ɗahirin Bagadadi, yanzu ya kai shekara 1150 a ya rubuta wani littafi mai mahimmanci da ake kiransa Alfarqu Bainal Firaq. Wannan littafin ya faɗi suwaye ne a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake kira ahlus sunna. Yanzu a ƙarshen tafsirin malam ɗin nan ya faɗi wata aya da sharhinta: walau sha'a rabbuka laj'ala an-nasu ummatan wahida. Da Allah ya ga dama, da ya sanya al'umma gaba ɗaya kan addini gaba ɗaya, da ba kafiri a gaba ɗaya, da ya ga dama. To he maganganu a ƙarƙashin sharhin wanda malamin ya kawo. To idan muka duba, sai di Ɗahir Bagadadi ya faɗi me ake kira da ahlus sunna. Yace na farko, ma'ana Al-Hasan Ashi mabiyansa a wani aqida ariya, mabiya Al-Hasan Sha'a Ashi, wannan cikin ahlus sunna ma. Yace mabiya Abul Maturidi, wasu ke wa aqida Maturidiya, wannan su kira ahlus sunna wal na ahlul hadith al-Mati Imam Ahmad dan Hanbali, wasu sa kan koyarwa ba, wanda sun ginu ne akan zahiri aya da zahiri hadisi ba tawili. Su Maturidiya suna tawili a ba da tawili, su kuma Ash'ariya suna faɗaɗa wajen tawili. To ya ce idan aka kira maka ana wa jama'a dan aqida nan ne Hasan al-Ash'ari, Abul Mansur al-Maturidi, ma'ana ahlul he abi ma ta zuwa wajen tun Qur'ani, masana Qur'ani dan saruwa nan ana su malaman ruwatan wadratan yadan ana kira su sunna. Malaman fiqh, ulama fiqh, wanda suka dabbaka mana fai ka haramun kaza da kaza, mustahabi kaza, sunna, su ana su ahlus sunna. Sai kuma malamai na lugga ke gane ma'anar sosin ayoyin Alƙur'ani, saboda duk wanda ya karanci a lugga fahimci larabcin Alƙur'ani. To ya za a fahimci Alƙur'ani, fahimci me Allah yake? Malaman lugga na cikin ahlus wal jama'a. Sufaye malamai suna ahlus sunna ma da suka zama masu kula da garukan musulunci, suna ma riba, ma'ana zama a ruwa dan su tsatsarin da zai shafi ummar musulmai. Wannan su ahlus sunna ma a addinci. Ya kamata mu kalli abin da aka dora ma a kai, mutane su aji ra'ayi, su aji asubanci, su gina akan abin da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni a takai wannan shi shawari na a cewa Fahimtar ka ko fahimci fahimta ko addini ko da kai addini, wannan ba kuma ba koyarwar da aka fitar a cikin addini. Saka Allah ba mu lafiya da lafiya, jihar mu Allah ya lafiya lafiya, garin mu Allah ya ba shi da zaman lafiya, Allah ya kiyaye imanin, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, a duk abin da muke tsoro Allah ya kare mu da shi, duk kuma kurakuran mu Allah ya gafarta mana, Allah ya sa ku daga cikin bayin da Allah zai yanta mata. Bayan Allah ala sayyidina Muhammad wal ma sabaq nasir bil haqq wal hadi siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi. Assalamu alaikum.
A auren ayoyin Qur'ani kowa ya tafi da kyau da kyau. Da ba su kowa ne na ila ku. Shi ne ba da ya yi da ba ne.
أن وتسلم وتكرم وتمجد وتشرف وتبشر لا وآية وآية الدنيا وترزقنا سعادة وتنا منافع وكاشف وتقنا ولنا أمرا ولا سبحانك رب العزة عما يصفون.
ولا.